Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wani lokaci. Za ku cewa Najeriya ta haramta amfani da dala a ofishin jakadancin ƙasashen waje. Tirƙashi, masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji dalilan da gwamnatin Najeriya ta bayyana wanda ya sa ta hana wato ofisoshin jakadancin ƙasashen waje yin amfani da dala wato a cikin ofisoshinsu. Daga bisani kuma wato za ku ji yadda wato rikicin Sudan ya kasance da kuma halin da ake ciki a birnin wato Alfashir, abin tayar da hankali ne. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Najeriya ta hana ofishin jakadun ƙasashen waje amfani da kuɗaɗen ƙasashen waje don gudanar da ayyukan neman takardun biza da sauran harkokinsu. Haka ƙasar da ke fama da matsalar karyewar kuɗin ƙasar wato Naira bata umarci ofishin jakadun ƙasashen wajen su riƙa amfani da kuɗin ƙasar wajen gudanar da hada-hadarsu ba. Hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati, wadda aka fi sani da EFCC, ta ce an ɗauki matakin ne domin magance mamayar da dala ta yi wa harkokin tattalin arzikin ƙasar tare da karyewar darajar kuɗin ƙasar wato Naira. EFCC ta bayyana hada-hada da kuɗin ƙasashen waje da ake yi a ofishin jakadun wajen a matsayin wata barazana ga tattalin arzikin ƙasar da ƙarfi ko ƙimar ƙasar. A baya-bayan nan dai Najeriya ta fuskanci hauhawar farashin kayayyaki tare da faɗuwar darajar kuɗin ƙasar da ba a taɓa gani ba, musamman a shekarar da muke ciki. To muna fata Allah Madaukakin Sarki ya kawo ƙarshen wannan hauhawar farashi da ke ci gaba da fama da shi a Najeriya. Kuma muna fata tare da yin addu'a Allah Madaukakin Sarki ya kawo mana ƙarshen sa. Sannan kuma muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugaba ko kuma ce gwamnan babban bankin Najeriya, wato wanda ya kasance shine yake sarrafa duk wasu abubuwa da suka shafi kuɗi a ƙasar, da su bullo da dukkanin hanyoyi wanda za su wato kawo ƙarshen tashin farashin dala a Najeriya. Fatanmu da burinmu shine Allah Madaukakin Sarki ya kawo mana sauƙi ya kuma kare faruwar dukkanin waɗannan al'amura a gaba. Haka zalika za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya wato MDD ta ce rikicin birnin Alfashir abin tayar da hankali ne. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana rikicin baya-bayan nan da ya ɓarke a birnin Alfashir na ƙasar Sudan a matsayin babban abin tayar da hankali. Alfashir ya kasance babban gari na ƙarshe a yankin Darfur da ke ƙarƙashin ikon sojojin Sudan, yayin da mayaƙan RSF ke ƙoƙarin farwa garin. Shaidu sun ce a ranar Juma'a birnin Alfashir ya fuskanci ƙazamin faɗa tsakanin ɓangarorin biyu har na tsawon sa'o'i. Coordinator ayyukan jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Sudan, Clementine Nkweta Salami, ta ce ta damu da rahotannin amfani da muggan makamai wajen kai hare-hare a wuraren da mutane da yawa ke zaune, lamarin da ke jikkata mutane da dama. Mrs. Salami ta ce fararen hula ne suka fi shan wahala a yaƙin da aka kwashe shekara guda ana yi a ƙasar ta Sudan. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na zargin mayaƙan RSF da kai hari kan mutanen da ba Larabawa ba a yankin Darfur. Tun da farko Amurka ta ce idan RSF ta ƙaddamar da hari zuwa birnin, to za a iya samun mummunan kisan kiyashi a birnin da ke kunshe da dubban dubatar jama'a da suka rasa muhallansu a garuruwa da ƙauyukan da ke zagaye da yankin Darfur. To Allah kyauta, fatan mu da burin mu shine tare da addu'ar mu Allah Madaukakin Sarki ya kawo ƙarshen wannan yaƙi da ake ci gaba da yi a wato ƙasar Sudan. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Masu sauraron mu, muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan irin labaran da muke wallafa muku a wannan tasha. Bisalam, ku huta lafiya.